Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya sake fitowa tare da kare kansa game da zargin alaka da 'yan ta'adda. Idan wani ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Karamin ministan tsaro a Najeriya Bello Matawalle ya yi karin haske kan zargin alaka da 'yan ta'adda. Matawalle, wadda tsohon gwamna a Zamfara, ya kare kansa game da zarge-zargen inda ya kalubalanci mutane. Hakan na cikin wani faifan bidiyo da DW Hausa ta wallafa a Facebook yayin hira da tsohon gwamnan. A cikin bidiyon, Matawalle ya ce duk wani zargi da bai tabbata ba bai zama zargi, sai an je kotu an yi shari'a kafin a sani gaskiya. Ya buƙaci duk mai zargin sa kan alaka da ta'addanci ya garzaya kotu ko hujjoji domin gano gaskiyar lamarin. Duk wani zargi da ba a tabbatar da shi ba ba gaskiya ba ne, duk mai zargi ya je kotu. Idan aka tabbatar abin da ya faɗa a kaina ba gaskiya ba ne, to duk abin da na nema na ɓata suna sai ya biya. Matawalle ya kuma zargi masu alakanta shi da ta'addanci da cewa suna ƙoƙari ne kawai sai dole sun ga ya bar ma'aikatar tsaro. Ya kara da cewa saboda haka duk ƙoƙarin da za su yi, ya za a yi Bello Matawalle ya bar ma'aikatar tsaro, ko da na bar ma'aikatan tsaron bincike zai ci gaba. Kan batun 'yan bindiga game da dusa, Matawalle ya ce tabbas hakan ya faru, amma ya ba su ne bayan tabbatar da yin sulhu da 'yan ta'adda. Ya kare matakin ba da dusar inda ya ce ko duka dusar ƙasar za a ba su ya fi kisan mutum ɗaya. Misali, idan na ɗauki dusa na ba su, na ɗauki dusa na ba da a matsayin 'yan ta'adda ko kuma don a yi zaman sulhu da su. Sannan kuma maganar dusa da aka ɗauki dusa a ba su akan kashe mutum guda, gwara a ɗauki dusar ƙasar baki ɗaya a ba su da a kashe rayuwar mutum ɗaya, in ji Bello Matawalle. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.